آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهديه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. صدق الله العظيم. Manya-manyan baƙi da aka ambata da sauran jama'an da ba su sunayensu ba, gaba ɗaya, kamar yadda kullum shi yake gaya mana, a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba babba ba ƙarami, kowa babban mutum ne. Saboda haka kowa da girmansa da darajarsa da matsayinsa da sunansa da lakabinsa da kunyansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah da ya sake dawo da mu kamar yadda muka saba shi sunanta mana wannan maulidi na Shehu Ibrahim. Ga shi mun zo, shehin baya nan. Ga shi shehin baya nan. To, duk da dai gashi ya dace yau ne cika kwana 40 da barin duniya, ya dace kuma da wannan rana ta maulidi, wanda ita ma wata ishara ce da Allah ya gwada don zuwa taro a raya abun da ya assasa, a raya abun da ya assasa. Wataƙila da jiya ne aka yi addu'an nan, da waɗansu yau sun yi sammako sun tafi. Wataƙila kuma da gobe ne za a yi addu'an nan, waɗansu kuma da an takura su, wataƙila suna da abin da za su yi gobe za su koma. To sai Allah sai ya haɗa mana gabaki ɗaya cikin karaman Shehu ɗin radiyallahu anhu, ya haɗa mana wannan taro, musamman masu cewa, masu inkarin addu'o'i na uku da na bakwai da na 40. To an hutar da su, an hutar da su. Wanda ya zo maulidi ya zo maulidi, wanda ya zo addu'a kuma ya zo addu'a da maulidi. Allah ya saka wa shi da alheri. Mun gode wa Allah da ya zama abin da ya dora mu a kai ga muna kai. Mun san dama dole zai tafi, amma kowa yana so abin da ya shuka ya ga abin ya tsiro, kuma har bayan rayuwar shi za a ci gaba da cin moriyan wannan alheri da ya shuka. To gashi an zo an zauna na raya daren shehunsa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda ya koya mana. Alhamdulillah. To shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ba za ka yi magana kan Shehu Ibrahim ba, dole sai ka ɗauko daga sama. Don me ake maulidin Shehu Ibrahim? Waye ne Shehu Ibrahim? Me bambanta shi da sauran mutane? Me yasa ba yi maulidin wani ba? Shi shi kadai ne waliyi da ba maulidin sauran waliyai sai maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu? Me yasa? Za ka yi tambayan kanka, ba banza ba. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi ne ya nuna wa mutane Allah, shi ya sanar da mutane Allah, Allah da ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don a bauta masa. Shehu Ibrahim shi ne ya yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ba a taba ba tun daga farawan duniya har ƙarshen duniya, ba a samu wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar shi ba. Saboda haka ba abun mamaki ba ne ya raya zukatan al'umma da sanin Allah da ambaton Allah da tarayya da Allah, ya raya zukata da zikirin Allah, ya raya zukata da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba abun mamaki ba ne shi ma Allah wato ya wanzar da ambatonsa bayan bashi, kamar yadda Annabi Ibrahim yake roƙon Allah, yake cewa waj'al li lisana sidqin fil akhirin. To shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, shi kuma in ka ɗauke shi, karama ce ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar yadda kullum shehu yake gaya mana, lokacin da Shehu Ibrahim ya sai je radiyallahu anhu ya je Misra, da aka ɗora shi akan mimbarin Azhar, ya zuba karatu, ya zuba karatu, ya zuba karatu. Shekul Azhar na wannan zamani, Sheikh Mahmud Shaltut, ya sumbaci Shehu Ibrahim a kumatu, yake ce masa, wai kan kai kam daga ina kake? Kai kan wani irin mutum ne? Kai kan a ina kai karatu? Waye malaminka? Waye malaminka? Ni tun da nake ban taba tunani, ban taba zata za Allah zai nuna mun da wannan idanun nawa in ga malami irin ka ba, sai dai in karanta a littafi. Ban zaci har yanzu da sauran malamai a duniya kamar ka wanda zan gansu da idanun nawa. To kai waye malamin ka, ina kai karatu? Ya ce a wajen babana ne karatu. Ya ce babanka shi ko waye malaminsa? Ya ce shi ma babansa ne malaminsa. Ya ce kada ka wahal da kanka, wa za ka kullum faidatu Tijjani. Kaka wahal da kanka kana bin salsala salsala salsala, waye malamin wane, waye malamin wane, waye malamin wane. Kada ka wahal da kanka, duk abin da ka gani a wajen ɗin nan faila ce ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shi wanda Allah ke cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ba magana a sa littafi ba ne a ɗauko karatu daga farko a kai sani ba. Ƙungiya ta aikin hajji, wanda shine maksudin dama taron aikin hajji da Allah yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ila ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Da Allah kuma yake cewa li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Yana daga cikin hikimomi na aikin hajji, in ji Allah, ya ce li yashhadu manafi'a lahum, saboda musulmi su taru su tattauna kan damuwowinsu na rayuwa da na addini. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, saboda wayayye ne, mutumin zamaninsa ne, mutumin zamanin da bai ma zo ba ne. Ya ba da shawara aka kafa wannan OIC din, wanda har yanzu take aiki. Ko da bata cimma burinta ba, shi dai ya riga ya gama nasa, wanda ba su yi aiki ba kuma ya rage nasu. A wannan OIC din da aka kafa ta farko, kafin a kafa ta, taron da aka yi na farko aka ce Shehu Ibrahim shine zai wakilci malaman Afirka, aka ɗauko wani malami zai wakilci malaman Asiya, aka ɗauko wani malami zai wakilci malaman Turai, aka ɗauko wani, kowane ɓangare na duniya.
Aka yi ta magana, kowa bai yi magana, kowa na magana, Shehu Ibrahim na shiru. Sai wannan wanda ake cewa Ahmad Surur, shi sakataren Rabita na farko, ya kalli Shehu Ibrahim, Mahmud Surur, Muhammad Surur, ya kalli Shehu Ibrahim sai ce, "Baba, kowa na magana, kai baka yi magana ba." Shehu Ibrahim ya tashi ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana. A ƙarshe bayan ya gama ya zauna, sai shi Muhammad Surur ne yake cewa, "To da mun ce kai malami ne za ka wakilci Afirka, to yanzu kai ka fi ƙarfin Afirka, kai malamin duniya ne. Saboda haka sunanka Sheikhul Islam, Sheikhul Islam." To wannan Sheikhul Islam ɗin da aka sa mishi, kun ji tushe inda aka sa masa Sheikhul Islam. Mutanen da suka ɗaurewa wahabiyanci gindi a duniya, kakannin 'yan Izala, su ne suka sa wa Shehu Ibrahim Sheikhul Islam. Saboda haka ba Tijjanawa ne suka sa masa ba, ba 'yan Najeriya ne suka sa masa ba, ba 'yan Senegal ne suka sa masa ba, ba taron bakaken fata aka yi aka ce akwai Shekul Islam a ƙasashen Larabawa, akwai Shekul Islam a Indiya, akwai Shekul Islam a Turai, akwai Shekul Islam, mu Afirka bamu da shi, saboda haka mun shawara mu naɗa namu Shekul Islam ɗin bakar fata. Ba haka aka yi aka naɗa shi kamar Shekul Islam. Duniya ce ta yadda shi malami ne, ko malami na duniya baki ɗaya, ta naɗa shi wannan matsayi, radiyallahu anhu. Saboda haka mu almajiran shi, me za mu yi, me muka yi na bin hanyarsa? Shine maksudin mu zauna mu tattauna akan rayuwarsa. Kamar yadda kullum shi yake karantar da mu, in mun zo maulidi, abu uku muke buƙata wajen maulidi. Na farko, soyayya. Na biyu, na farko soyayya, na biyu natsuwa, na uku tsaraba. Soyayya ce ta ingizo ka ta kawo ka wajen maulidi. In ba ka so ba za ka zo ba, kuma in ba ka so ba za a gayyace ka ba, saboda an san ba harkar ka ba ce. Sannan idan ka zo aka ambaci abun son ka, to za ka samu natsuwa da Allah yake cewa, kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bi fu'adak wa jaka bi hadhihi al-haqqu wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. Za ka samu natsuwa saboda ana ambaton masoyinka. To amma ba ambaci masoyina in tashin kada riga ta in tashin da ba ce ba Shehu kamar shehunmu, shehunmu ya fi Shehu kaza, ya fi Shehu kaza, ya fi Shehu kaza. To kai kuma ana so idan ka ce shehunka ya fi Shehu kaza da Shehu kaza da Shehu kaza, to ka ce ni kuma muridinsa, ni kuma na fi muridin Shehu kaza da Shehu kaza da Shehu kaza. Haka ake so ka zama. Abu manufa kenan. In za ka buga ƙirji ka ce Shehu na kaza, Shehu na kaza, Shehu na kaza, to abin da ake sa rai zai biyo baya, ka ce to albarkacin wannan ni kuma ga bambanci na da muridin Shehu kaza da Shehu kaza da Shehu kaza da Shehu kaza. Amma kana bambada shehunka kuma ka tashi ka je kuma ka kasa kuma muridin shehun wani, me aka yi? An yi ba yi ba. Shi ne ci gaban mai tonon rijiya. To saboda haka shine wato tsaraba da za a koma da shi gida, wannan halayen a koya don a je a ɗabbaka su, a koya wa yara, a koya wa iyali, a koya wa makwabta, a koya wa almajirai, kuma a koya wa mujtama gaba ɗaya ta canja, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canja duniya shi kadai cikin shekaru 23. Ya canja duniya gaba ɗaya, canja tarihin duniya cikin shekara 23. To wannan ake buƙata.
Shine ma'anan karanta mana tarihin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Sannan a cikin abin da za mu ɗauka, duk daga khalifa ya fito karatu, Shehu Ibrahim ya ƙure duniya, Shehu Tijjani ya ƙure malaman duniya kafin ya shiga hanyar neman gyaran zuciya, kamar da kula ke gaya wa tarihinsa. Shehu Ibrahim kuma shi ma ya zo ya ƙure duniya, kamar da muka faɗa. An yi taro a Saudiya na malaman duniya, ga abin da suka ce shine Shekul Islam. Ya je a ƙololin ilimi na duniya, Jami'ul Azhar, ba a taɓa ɗora Balarabe ko da sharifi ne ya hau mimbarin Azhar, ba ko ba ɗan Misra ba, ya hau mimbarin Azhar ya gudu ba, sai Shehu Ibrahim bakar fata. Me ya bashi wannan ilimi? Sannan kafin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Shehu Umaru Futi radiyallahu anhu ya zo Misra, ya ga an rubuta ka mislika alf, akwai mutum 1000 a garin nan, ko me kake ji da shi? In kuɗi ne, akwai wanda suka fi ka mutum 1000 daidai da kai. In ilimi ne, akwai mutum 1000 kamar ka. Idan jarumta ce, akwai mutum 1000 kamar ka. Idan mulki ne, akwai mutum 1000 kamar ka. Duk abin da kake ji da shi, kamar da ake cewa Kano ko daga ka zo an fika. Sai ya sa mashi, sai ya soke wannan rubutu, wannan signboard din ya soke shi. Sai aka kama shi, aka kai shi gaban sarki. Me ya faru? Me yayi? Me yayi? Sai aka ce, ranka ya daɗe, gashi gashi gashi, wannan signboard din da aka sa a welcome to Misra, ga abin da ya je yi. Kai me yasa kai wannan? Sai ce, a gari mai tarihi kamar wannan, garin malamai, garin ilimi, garin kaza da kaza da kaza da kaza, a ce mutum daga ya zo abin da zai fara gani a ƙofar gari ya ga ƙarya a rubuce. To ce, to kai malami ne kenan. Sai ka ce a nemo a kira taron malamai. Aka zaɓo malamai wanda suke ji da kansu na musamman, wanda aka tanada, kamar yadda ake cewa special force. Aka ɗebo su, aka zo aka tara masu a gaba, aka ce a zo a yi muƙabala. Sai ce, to abinda za mu fara yi yanzu, muna bukatan mu gabatar da junanmu, kowa ya faɗi sunan shi saboda ya san da su waye zan yi magana, kuma ku san da wa za ku yi magana. Ya ce, suna na dai da farko Umaru ɗan Sa'idu ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane. Ya faɗi iyayensa mutum 10. Sai ce, to Allah gata wala da Allah, kai ma ka tashi ka gaya mana iyayenka mutum 10, ka faɗi sunanka da iyayenka mutum 10. Sai tashi sai faɗa. To gata wala sai kai, gata wala sai kai, gata wala sai kai. Aka ja ka zagayo aka dawo, kowa ya faɗi kakan iyayensa mutum 10. Aka dawo kan Umaru Futi, Shehu Umaru Futi, wanda shi ya fara wannan, shi ya fara gabatar da kansa. To meye next? Sai ce, to algata na dama da ni, kace sunan ka wane ko? Dan wane, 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 dan wane. Ko ƙarya ne ko gaskiya, shi dai haka ya ji. Ko ƙarya ma mutum ya sha ta ya faɗa, don wannan ai ba mai wahala ba ne. Ce sunana Muhammad dan Ahmad dan Abdullahi dan Abdulhamid dan Abdulsamad dan Abdulsalam dan Abdulmumini, abu ne mai sauƙi. Sai ya gaya masa, ya ce haka ce ko kai ko malam na biyu, kai ko kace sunanka wane dan wane dan wane dan wane dan wane, kai malam na uku, kai malam na bakwai, kai malam na 10, duk sai da ya kai su yanda suka faɗa ya gama. Sai ta riga ta malam, abinda na yin nan kai ma ka yi. Fa buhita allazi ankara. To kaga sai ce, ah, to kai baka da ilimi ba za ka riƙe abu, kwakwalwarka ba ta iya riƙe karatu ba, abin da ka ji yanzu ka mance, har za ka kira kanka malami. To da haka ne suka zama malamai. To amma masu mu tsawaita, saboda ga khalifa ya fito kuma ga yan uwa za su yi magana. To duk wannan yana nuna mana cewa ɗariƙar Tijjaniya ba ɗariƙar jahilci ba ce.
Ɗariƙa ce ta karatu, ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce ta malamai, ɗariƙa ce ta sanin Allah, ɗariƙa ce ta bayin Allah salihai masu kusaci da Allah, wanda suka samu fatahi, fatayinsu ba irin na sauran malamai ba. Da sauraka dole mu zage dantse, mu jajirce wajen bin hanyar da aka ɗora mu. Abu na biyu da yake son yi magana kai shine, dan kana magana akan wato Shehu Ibrahim, mun yi garan faila ce, kamar da Shehu kullum yake gaya mana, faila ce. In ka je kuma wajen Shehu Tijjani ce karama ce. Idan kuma ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama mu'jiza ce. Idan kuma ta tsallaka ta je wajen Allah ta zama kudura. Da kudura ce sai mu'jiza, sai karama, sai faila ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To duka waɗannan, kamar da muka fara da farko cewa Shehu Ibrahim abin da ya sa Allah ya dawwamar da ko kuma ya wanzar da ambatonsa, saboda ya raya zukata don ambaton Allah, ya raya zukata saboda son Annabi sallallahu, ya koya mutane son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah ya wanzar da ambatonsa. To abin da ke so ya tsallaka a nan, wato abin da ya shafi ladabi. Ba maganar ilimi, ladabi dole ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Shehu ya karanta mana a Ruhul Adabi yadda ya kamata mu zama mutane masu ladubba, masu ladabi da biyayya da sani ya kamata. To shi rashin ladabi ko ladabi yana faruwa dama haka kawai, ba za ka zama ka ɗauki girman kai ka ɗora kanka ba, sai da wani abu da kake buga ƙirji kana da shi. Amma kada mu manta, Allah yana da abubuwa da yawa tasarrufi a cikin halittarsa yadda ya ga dama, saboda ya gudanar da tsari na duniya ya tafi yadda ya kamata a yadda ya tsara. Ba a yadda da ficewa ko da bauɗewa ko da karya protocol na tafiyar jama'a ba. To shi yasa zaka ga Allah ya bari, yana ji yana gani, ya bari a kashe masa annabawa. Shi ya aiko su amma ya bari a kashe su. Yana ji yana gani ya bari a kashe masa waliyai, ya bari. To saboda haka dole ya zama mutum yana ya san girman na gaba da shi, yana masa biyayya. Kowa ya san na gaba da shi. Maganar da na zo ba su sai faɗa ta mun daɗi, har na ce ina ma da ya maimaita cewa za a zo a zauna, amma dan Allah kowa ya san na gaba da shi. In ka gaba na gaba da kai ya zo, dan Allah dan Annabi ka tashi ka bashi wuri. Sahun gaba da aka ce da an san abu da ke sahun gaba, da za a yi warwaso, za a yi kokawa, har ya kai ga sai alkali ya zo ya yi wa mutane ƙuri'a kafin a gane waye ya riga sahun gaba, saboda muhimmanci da albarka da ke sahun gaba da falala. To in ka haƙura da sahun gaban nan, kana sahun gaba, sai ka ga wani dattijo ko wani aramma ko wani mukaddami ko malaminka ko abokin malaminka ko abokin babanka, ka ja baya ka turo shi gaba. Da farko dai ka samu sahun gaba, ladan sahun gaba ka yana nan. Na biyu, ka samu lada na so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Na uku, ka samu lada na girmama babba da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Saboda haka maganar ladabi dole ne. Abin da ke so in kai ga wannan shine, idan ka ɗauki mutanen da Shehu Tijjani ya ba su ɗariƙa, wanda suka karɓi ɗariƙa a hannun Shehu Tijjani Gaba ɗaya mutum nawa ne? Gaba ɗaya mutum 100 nawa ne ko mutum 1000 nawa ne har ya gama rayuwarsa wanda ya ba su ɗariƙa da hannunsa gaba da gaba? To yake cewa akwai wanda zai zo zai ba da ɗariƙa, sunan shi Sahibul Faida, zai zo zai ba da ɗariƙa a ranar ɗaya, gari gari za a riƙa shiga waɗannan ɗariƙa Tijjaniya. Har sai na Umaru Futi ya zo ya yi tsammanin shi ne. To kenan wannan yana nuna cewa mutanen da Shehu Umar Futi ya ba su ɗariƙar Tijjaniya sun fi mutanen da Shehu Tijjani ya ba su ɗariƙa yawa. Balle kuma zo kan Shehu Ibrahim Shakundu. To amma shin Shehu Ibrahim ya yi tunanin cewa tunda ya shigar da mutane ɗariƙa fiye da Shehu Tijjani, shi ma bari ya ɓalle? Bai tunanin haka ba. Ya san cewa wannan aikin da yake duka cikin kayan Shehu Tijjanin ne, aikin Shehu, shi wakili ne, ɗan aika ne, ya je kawai ya isar da aika. Yawa mutum yana kasuwa, yana kasuwa, yana kasuwa, shekaru sun cin masa, ya ce wa yaransa da kuje kuje abu harkokin da yake, kuje ku ci gaba da yi. Don sun ji an samu bunƙasan arziki fiye da nashi, sai a ce sun fi shi ƙoƙari. Ba za a yi haka ba. Shi ne Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu kullum yake gaya mana, ce in ba Shehu Tijjani ba, ba waliyin da ya isa ya riƙe Shehu Ibrahim. Ba don Shehu Tijjani ba, Shehu Ibrahim ya fi ƙarfin ya zauna a ƙarƙashin wani, sai dai ya ƙirƙiri ɗari ƙasa shi tashi ta kanshi. To haka yanzu idan ka dawo kan Maulana Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu, waye sai yawan mutane da ya ba ɗariƙa? In ka haɗa da tafiye-tafiyen da ya yi da kuma tsawon rayuwa da Allah ya bashi da kuma baiwar da Allah ya masa, har aka samu wato wata fatawa sabuwa a wajen shi ta laƙana ɗariƙar Tijjaniya wanda ba a taɓa yi ba a duniya. Ya zama wannan ƙirƙira ce tashi, a wajen shi aka fara ji, a wajen shi aka fara gani wani salo na ba da ɗariƙa. Shehu Tijjani bai yi ba, Shehu Ibrahim bai yi ba, sauran shehunai da suka gabata ba su yi ba. Ya ce duk wanda ya ji muryata, duk wanda ya ji muryata, na ba shi ɗariƙar Tijjaniya inda ya ɗauki sharadi. To idan ka tsaya kana lissafa, kana bin tafsirin shehi, mutum nawa suka karɓi ɗariƙa, mutum nawa suka karɓi ɗariƙa, har wata azumi ya ƙare, har shekara 10, har sauka guda, to mutum nawa ka sani wanda suke sauraron sa a rediyo su kuma suka karɓi ɗariƙa, shi ma bai san su ba. To amma bai balle ba, bai balle ba, kuma ya ce ballen inda babu ladabi, inda jama'a ki tara, inda 'yan siyasa ne, inda 'yan siyasa ne, to ai wancan ya gama yayin sa, ni ko yanzu yayi na ake, zamani na ne. To shine bambancin aikin Allah da aikin duniya. Shi Allah shi yake tsaye kan kayan shi, shi yake sahalewa mutane, ya sakkare waɗansu don a samu gudanar da waɗannan ayyuka. Saboda haka dole ne mu zama masu biyayya, masu girmama na gaba, masu sanin ya kamata, masu tarbiyya. Sannan shi abu da ake nufi da shugabanci a addini, limami, dole ne a samu liman. Muna tafiya mu 10, lokacin sallah ya yi, dukkan mu ma da ta ƙur'ani ne, amma wani ya fi mu shekaru, waye zai mana sallah? Wanda ya fi shekaru. Idan kuma aka ce 10,000 nan, wanda ya kankanta ko shine ma haddace, sauran tara masu haddace ba, waye limamin mu? Eh, ƙaramin nan. Saboda me? Saboda yana da quality na shugabanci, ya cika sharuɗa na shugabanci.
Abin da ake cewa minimum abin da ake buƙata na shugabanci, kowa yana da shi. To dole ne ya zama akwai shugabanci. Waye zai ja? To wane ya ja mu je. Dole ne shugabanci, in ba shugabanci ba tafiya. Saboda haka muna jan hankali 'yan uwa, muna ƙara gode musu kan abubuwan da suka, muna ƙara isar da mu gaba ɗaya wa junanmu da rashin shehi radiyallahu anhu. Kuma muna ƙara jawo hankali da cewa mu ɗaure da juna, kamar yadda Sayyidina Miskin ya ja hankalinmu cewa kada mu yi wasa da abin da shehi ya ɗora mu a kai, kada mu yi wa kayan shehi, kada mu yi wasa da almajiran shehi. Ba abin da yake ban tsoro ko yake mun daɗi kan ta'aziyoyin da ake mana kamar mutum ya ce Allah ya haɗa kawunan ku. Ba addu'a take mun daɗi kamar wannan. Sannan kuma ba addu'a da kuma take jefa mun fargaba kamar mutum ya ce Allah ya ba mu ikon riƙe mu. To sai mun riƙe juna tukunna, kowa ya san matsayinsa, kamar yadda ya faru tsakanin Sayyidina Abdullahi Abbas da Ibn Sabit radiyallahu anhu. Da ya zo Sayyidina Abdullahi Abbas, sai Ibn Sabit yana kan doki, sai da Abdullahi Abbas ya kama akalan doki yana ja, sai ta kai sarki, ba aikin ka ba ne, ba aikin ka ba ne, ba aikin ka ba ne. Kana ɗan bakon annabi, kai da za ka iya ba akalan dabba? Yana faɗa masa cewa ka bari, ka bari, haka aka umurce mu mu yi da malamanmu. Wannan ba magana an fita ba a babin magana ni dan ni kanin annabi ne, dan babbansa ne. A muna magana kai malami na ne, ni kuma almajirin ka. Sai ya kama hannu, sai ya sumba, ya ce haka za a umirna an naf'ala bi ulama'ina. Shi kuma ya kama hannunsa ya sumbaci hannu, ya ce haka za a umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyina. Kowa ya san wajen sa kenan, ba karo, kamar da shi ke cewa in ka ga motoci sun yi karo, to wata mota ta saki hanyar. To muna jan hankali da Allah jama'a a gurin kule a ne wuri ɗaya a sani, kamar yadda sai na baka ke faɗa: man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Saboda haka wanda yake abu don shehi, don idon shehi, shehi baya. Wanda kuma yake abu don Allah, to ya ci gaba. Wanda yake abu don gani idon shehi, to shehi baya, shehi ya tafi, ya bace a idanun dura. Wanda kuma yake abu don Allah, to ya ci gaba, Allah yana. Allah ya saka kowa da alheri. Khalifa, Allah ya karfafe shi, Allah ya kara masa lafiya. Kuma abin da zan ciki da shi na yawan muridan shehi da muka faɗa ran Juma'a da aka yi bayan Juma'a ta kewaye bayan jana'iza, cewa Allah ya albarkace shi da muridai aljanu, da yadda Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama: qul uhiya ilayya annahu sa'ala min al-jinni qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'an. To saboda wannan mu'jiza da muka faɗa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta sauko daga Qur'ani. Qur'ani shi yadda Shehu Tijjani zai gaji Annabi, haka Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim gaji Shehu Tijjani, haka Shehu Dahiru Bauchi, kafa da kafa gado, ba bambanci. Da muka faɗa muka ce ba dan ya faɗa a wajen tafsiri ba, inda a zawiya kawai ya gaya mana wanda za su mika ba, to sai mu ci abin sirri ne, ba sai ya fita waje ba. Da yake ta kallimin nasa ala qadri uquli. Amma duk da ya faɗa a lasfika, a masallaci, a tafsiri wanda duniya take ɗauka ana yaɗa duk duniya da masu wasu da waye, wannan yanzu yanzu ma yana yaɗa duk duniya tana gani, bai ɓoye ba, ya ce yana da muridai aljanu, ya faɗi yawansu da yawan mukaddamansu.
To muna ƙara juna albishir cewa bayan wannan abu ya faru, mun bincika mun samu cewa maulidin da ya wuce nan, yawan muridan sun kai mutane aljanu biliyan 7. Miliyan 7,000, miliyan 7,000, miliyan 7,000 shi ne biliyan 7. Muridan Shehu mu Shehu Ɗahiru Bauchi a cikin aljanu. To saboda haka mutane sun bi don kansu. Eh, saura biliyan 1. Mutanen duniya sun fi su da biliyan 1 ne kawai. Mutanen duniya gaba ɗaya ce biliyan 8 ne. To ko muri gaba ɗayan duniya, gaba ɗayan adam a yanzu haka. To su kuma muridan shehi kawai a cikin aljanu biliyan 7. A kusa kawo mutanen duniya. Eh, Allah ya saka da alheri. Allah ya taimake mu. Allah ya kara Halima da kara lafiya da tsawon kwana. Allah ya karfafe shi. Allah ya ba shi cikakken lafiya. Allah ya taimaki mataimakansa. Allah ya taimaki dukkan wanda suka tsaya cikin wannan sha'ani. Allah ya saka kuma da alheri. Ga madakin da ya gabatar da baki da zo baya nan, muna masa maraba da zuwa madakin Lokoja. Allah ya saka masa da alheri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.